Bakin ciki ga wasu ƴan uwanmu, mutum ne an san shi dan buraza ne, dan ikhwan ne, dan tabligi ne, dan dariƙa ne, amma wai a masa raddi wani dan uwa ahli suna ji haushi da ji zafi. Mutum ne wanda a tarihinsa gaba dai bai taba sanin sunna ba, bai taba rinka sunna ba, bai taba taimakon sunna ba, bai taba kira zuwa ga sunna ba, bai taba jingina kanshi zuwa ga sunna ba, ai masa raddi wani ji haushi kuma yana da'awar shi ahli sunna. Ban ga dalili ba. Abu ne sananne a wajen ahli sunna cewa babu zargi, ba laifi ga duk wanda ya mai da martani ga wanda bai daidai ba, matuƙar dai manufarsa Allah, ba ci mutunci ne manufarsa ba, ba neman shahara ba ce, ba neman suna ba ne, Allah yake nufi, addinin Allah yake so a gyara. To wannan mutum babu laifi akan shi. In dai gwamnatin Najeriya za ta samar jami'an tsaro da a tsara Najeriya, addinin Allah ya fi dacewa a sa masa jami'an tsaro su kare shi. Yadda ba za ka zo ka zargi Najeriya daga sauran ƙasashen duniya ka ce wai dan me jami'an tsaro, dan me jami'an tsaro, abin mutane su yi abin su ga dama mana. Duk wanda ya faɗa haka kowa ya san mahaukaci ne. Haka duk wanda ya ce a bar kowa ya addinin sa, a bar kowa ya ra'ayinsa, a bar kowa ya kungiyarsa, a bar kowa ya aqidarsa, Allah ɗaya san mai wanda a daidai. Wannan mahaukaci ne, kowa zai ɗauke shi mahaukaci. Kasa za a tsare ta da jami'an tsaro, ga soja, ga 'yan sanda, ga immigration, ga custom, ga waye, ga waye, duk da a tsare kasa, a kare kasa, ga jami'ai wanda suke bayyane, ga wanda suke ɓoye, dan da a kare kasa. In dai kasa na da irin wannan martaba a tsare ta. Shi addinin Allah bai da wannan martaba. Sai mu ɗauki tafarki na 'yan ikhwan, tafarki na 'yan buraza, ta nusahihu wala nujarrihu, wai dai mu gyara, mu faɗa abin da daidai, amma mu tsaya muna cewa wani ya kuskure, wani ya kuskure, wai wannan ba daidai ba ne. Sai mu ɗauki tafarkin su na cewa nahnu du'atun la qudatun, wai mu masu wa'azi, masu wa'azi ne kawai, ba alƙalai ba ne. Wai cewa wani ya kuskure, wani ba daidai yake ba, wani dan buraza ne, wani dan shi'a ne, wani dan dariƙa ne, wani dan ikhwan, wani dan kaza ne, wai suna ganin wannan ba aikin ka ba ne, wai ka ban ma kotu wannan aiki. Wai sai an samu daula, bayan an samu daula an tsaye da alƙalai, an samar da alƙalai, to zarin sai a ɗauki mai laifi a kai shi. Wai kotu ce ke iya cewa wannan dan shi'a ne, hukuncinsa kafiri ne, wannan dan dariƙa ne, hukuncinsa kafiri ne, wannan kaza ne, wai ita take da wannan damar. Ta su manufofin su, in ba ku sani ba ƴan uwa ahlus sunna, su manufofin su taro kawai a tara jama'a, kowa ma ya zo da manufar su kujerar mulki, a samu ƙuri'ar kowa, a samu sautin kowa, a samu yardar kowa, kowa ya zo a kai daga kujera. Haka kullum aikin su tukar shugabanci da shugabanni, su nuna shugabanni ba su iya ba, su suka iya. Kullum tunanin su ya za a dawo da daular musulunci. Anan ma jihar Zamfara da aka yi shari'a musulunci, aka samar da kotunan shari'a musulunci, aka samar da alƙalai masana addinin musulunci, masana shari'a, aka samar da kotuna don shari'a musulunci, aka samar da ma'aikatun addini don tsare shari'a musulunci da haɓaka ta. Har yau su ƴan ikhwan, ƴan buraza ganin suke ba wannan ba shine daular musulunci ba. Daular da suke nufi wadda ɗan ikhwan irin Muhammadu Mursi da ya zama shugaba bayan zaɓen da aka yi ya zama shugaba, to irin wannan an same shi da aka samu daular musulunci. Dan uwansu mai aƙida irin tasu, wanda ke kan tabarki irin nasu, shi kadai zai zama shugaba, ya zama an samar da daular musulunci. Amma duk wanda zai shugabanci, kisa kowace irin gwamnati kaga dan ikhwan yana bata goyon baya, wallahi kwaɗayi ne, kuma yana tafiya ne a munafunce, wani abu yake nema ba wai dan ya yarda da wannan gwamnatin ba. Da ku ahli sunna bai kamata ku zama da irin wannan tunani na yan ikhwan ba. Ta amma ma malam wani da raddi ku ji haushi, amma ma ƙungiya kaza da raddi ku ji haushi. A'a, ku dubi hujja da dalili. Abu na biyu, shi mai raddi mai manufarsa, wanda wannan kuma aikin Allah ne. In Allah yake nufi, Allah zai taimake shi. In kuma suna yake nufi, zai nashi yayi kuma ya ɓace, Allah ya bace da ambaton shi. Amma dai raddi dole ne.